Ya ƙoƙarin gyara ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza saluha saluha al jasad, saluha al jasad kullu." Ko a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru, ta tsarkaku, ta zama mai lafiya, to gangan jiki su ma sai su ansa su zama masu lafiya. Idan kuma zuciya ta zama ba ta da lafiya, ba yadda za a yi a samu abin da ake buƙata, ba yadda za a yi gangan jiki ta zama mai miƙa wuya ga umarnin Allah. Shi yasa bawan Allah, duk yadda za a yi ƙoƙari ka riƙa waiwayar zuciyarka, kana waiwayar lafiyarta, kana yi mata tsiye, duk inda ka san cewa tana da matsala ka turke ta sai ta gyara, ka danne ta. Idan ka ji cewa zuciyarka tana jin haushin wani haka nan, tana masa hasada haka nan, ka san maganinta, ka ƙyale ta, kar ka nemi shawararta, ka bari sai kana cikin sujada sai kai masa addu'a.
Allahu akbar.
Wallahi ai zuciyarka za ta yi fushi, za ka fusata ta, amma maganin ta kenan ko mata ka bari sai kana sujada, in ka tuno da shi, ya Allah ka yarda da shi, Allah ka ɗaukaka shi, Allah shi fa wanda kake mahasada da gaske magani ne. Amma kun san fa magani wani mai ɗaci ne, sai an yi haƙuri. Amma wallahi al'azim wannan maganin yana ci jama'a, yana da kyau. Malamai masana zuci, masana kanikancin zuciya suna ambatan sa. Ka bari sai ka yi sujada, wa anta aqrabu ila Allah, sai kawai ka ce: "Ya Allah, kai masa gafara, motan nan da na siya, Allah ka sa ya sai wanda ta fita, wacce ta fita, Allah ka yi masa kaza, Allah ka kuma ka yi khalisan min qalbik." Gobe jibi zaka ji baka masa hasada. Mun fahimta? Wato jama'a, shi wannan dattin na zuci shine yake taruwa wallahi har ya kai mutum ya baro. Su waɗannan mutanen da aka ambace su da gashi muna ji ana cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, wai me ya kai su zuwa ga wannan halakar ne? Dattin zucin fa. Shi yasa ba wanda ya fi morewa a duniya jama'a irin mutumin da yake rayuwa babu kowa a zuciyarsa, baya jin haushin kowa sai wanda Allah yake so a ji haushinsa. Wannan kam jin haushin shi ibada ne. Ya yi rayuwarsa cikin walwala, wane ya samu Allah ya masa albarka, wane bai samu ba Allah ya sa ya samu, wane kaza. Daidai gwargwadon hasken zuciyarka da farinta, daidai gwargwadon yadda Allah zai riƙa kawo maka taimako.
Allahu akbar.
Wallahi jama'a, ko addu'a ce kake yi tafi saurin karbuwa. Daidai gwargwadon yawan dattin da yake cikin zuciya, daidai gwargwadon yadda za ka yi ta kullawa abin na warwarewa, kana ta hawa kana zamewa, kana miƙewa kana faɗi, kana kunna wuta ana kashewa, kullum ka kunna a kashe, kullum cikin duhu, saboda zuciyar babu haske a cikinta. Farar zuciya wacce ta barranta ta kuɓuta daga munafunci, Allah yana kuɓutar da ita ta inda ba ta tunani. Babu laifi idan na ambata mana wata kisa mai cike da fa'idoji da darsa wacce ta faru a ƙarni na uku bayan hijira, ma'ana yanzu shekara 1200 da wani abu. Akwai wani sarki, sarkin Misra a wancan lokacin, a daular Abbasiyya ne, ana ce masa Ahmad ibn Tulun. Ahmad ibn Tulun har yanzu masallacin shi yana nan a Cairo ko a Cairo. Akwai masallatai uku waɗanda suka fi daɗewa a Cairo har yanzu suna nan. Akwai abin nan Jami'a Amr bin al-As, akwai Jami'ul Askar, akwai kuma wannan masallacin Ahmad ibn Tulun. Duk da dai wajen tarihi ne kawai aka mai da shi, amma har yanzu yana nan da ginin shi, tsohon gini. So a taƙaice, Ahmad bin Tulun ɗin nan wata rana yana tafiya a cikin lardinsa inda yake mulki, sai kwatsam aka tsinci wani ƙaramin yaro wanda shekarunsa ba su yawa, bai kai ko shekara 7 8, ɗan ƙaramin yaro wanda an wurgar da shi an yi gaba. Sai Allah ya sanya masa ƙaunar wannan yaro, sai ya ce a ɗauko shi a zo da shi fada ya zama ɗa gare shi. To sai ya sanya masa sunansa Ahmad Jiniyo kenan, Ahmad ibn Ahmad kenan, inda za a danganta shi zuwa gare shi.
Na'am.
Ya kula da al'amarinsa, ya dinga masa tarbiyya har yaro ya tasa ya zama babba. To ka san irin waɗannan yaran sun iya zama masu faɗa a ji a fada, saboda sarki na ji da su. Lokacin da ajalinsa ya zo, yana da ɗa shi sarki Ahmad, sunan shi Abul Jaish. Sai ya ce da Abul Jaish, ga wannan ɗan uwan naka Ahmad wanda na riƙe shi a matsayin ɗa, ina so ka mai da shi ɗan uwanka na gaske, ya zama mai baka shawara a cikin mulkinka, wanda zai taimake ka, kuma kaga baka da wani ɗan uwa, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa. Abul Jaish ya ce babu komai. Ana nan ana nan, Ahmad ya rasu, Abul Jaish ya zama khalifa, ya zama sarki ko gwamna kenan a lardin Kahira. Wata rana ana zaune a majalisa, sai Abul Jaish, sarki kenan ko gwamna, ya buƙaci a zo masa da wani dutse ko wani abu mai daraja dai daga ɗakin shi, wanda ba wanda yake shiga wajen sai na kusa da shi. Wanda ya fi kusa da shi kuma shine Ahmad, sai kuma masu aiki in sun shiga su share ɗakin sarki su gyara. Shikenan, a wata riwaya aka ce a calbi ya sa ya ɗauko masa na zinare, wasu suka ce wani ɗan abin nan ne, tagulla ko wasu duwatsu masu daraja ne. Ayyan kan kuma dai me ga Ɓangaren sarki kenan, sai ya kama kuyangar sarki da wani daga cikin hadiman sarki suna aikin asha. Firgice, sai kuyangar sarki wanda sarki ya yi sadaka da ita, sai ta roƙe shi cikin kuka da tashin hankali, "Karfa min asiri, ka taimake ni, kaza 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 kaza." To shi Ahmad ɗin nan yana da farar zuciya, a shahid kenan, ba mugu ba ne. An shaide shi, ana yaba masa da farar zuciya da rashin kullatar wani a zuciya. Sai kawai ya kaɗa kai, irin bai ma bata ansa ba, irin ya nuna wannan is not an issue to discuss, shi dai ba wani abun ambata ba ne da zai kai gulmar su ba. Kawai ya fita. Ya fita ya je kai sarki sako. Sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wancan kuyangar sai ta ga kaman sarki ya juya mata baya. Ashe shi kuma sarki ya samu wata sabuwar baiwa ce wacce tafi wancan kyau. Sai sarki ya koma wajen wancan, sai ta zama ita ce mai fada. To ita kuma wancan kuyangar da aka kama tana aikin asha, sai ta ɗauka cewa Ahmad ya je ya faɗa ma sarki cewa ya kama su suna aikin asha. Sai ta ce to bari ta shirya masa makirci. Kaga munafunci kenan. Sai ta yi sauri ta zo wajen sarki, sai take cewa, "Ina fuskantar barazanar mutunci na daga mai fada a wajenka Ahmad." Sai ce, "Me ya faru?" Ce yana ta neman cewa sai yayi lalata da ni. Ahmad din duk yanda nake da amana da shi, duk kusancin. To a wancan lokacin cin amanar sarki uku ba su kisa ne kawai. Sai sarki ya yi umarni da cewa a tara mutanen gari, akwai babbar walima. Sai sarki da kanshi sai ya je ɓangaren sto na gidansa, ya ce ma shugaban masu kulawa da sto, ya ce wani zan aiko wani zai zo da babban kwano a rufe. In ya zo zai ce sarki ya ce ka cika masa wannan kwanon da turaren almiski. Ya ce da zaran ya zo kar ka nemi bayani, ka sare wuyan shi, ka sare kan shi, ka ɗauki kan, ka share jini komai, ka rufe a cikin kwanon, ka turo ɗaya daga cikin ma'aikatan ka ya kawo. Saboda haka suke yi domin a bainar jama'a nuna wanda ya ci amana. Shi yasa wani lokaci zaka ga a wancan lokacin ranar Idi ake kashe wani, ana layya, shi kuma sai a yi layya da shi. To me ya faru? Isar kamar yadda nace tana cike da darussa. Shi mai farar zuciya Allah yana taimakon shi. Ahmad ɗin mutumin arziki ne, mai tarbiyya ne, bai da munafunci. Ita kuma wannan gata munafuka kuma algungu kamar da yara ke cewa. Sai ana zaune kawai sai sarki ya ce a fito da babban kwanan nan. Aka fito da shi, sai ya kalli Ahmad, sai ya ce ka je store. Duk da matsayin Ahmad ya fi ƙarfin irin wannan aikin. Ya ce ka je store, ka ce ma shugaban store a cika maka wannan kwanan da almiski. Sai Ahmad ya fito da kwano yana tafiya. To tun da dama an yi gayya mai yawa, abin nan masarauta ta cika. Ahmad ya fito ya tafi nan, yana tafiya, yana tafiya, ya kauce nan, ya kauce nan. Sai can wani dattijo da ya daɗe bai ga Ahmad ba. Duk inda Ahmad zai wuce ana gaishe shi saboda mai daraja ne a fada. Sai dattijon ya gan shi ya ce, "Ahmad, Ahmad, irin zo mana mu gaisa." Sai ya ce, "Wallahi kaga sarki ya aike ni ne, ina cikin uzuri." Sai ya ce, "Haba, ma mithluka yursal li mithli hadhihi almuhimma. Ai ba kai ake aika da irin wannan aikin ba. Da Allah zo mana mu dan yi hira." To Ahmad saboda darajta mutane sai ya ce bari ya dan tsaya, duk da kuma ga saƙon sarki. Yana waige ya zai ya zai, kawai sai idansa ya fada akan wannan bawan da ya lalata da kuyangar sarki.
Allahu akbar.
Sai ya ce, "A to ai huwa laha." Shi din bari a aike shi ya je ya ciko kwano da almiski.
Lalle kam.
Shikenan ya tafi. Suka yi fira da dattijo. Kaga shi Ahmad da bai girmama dattijon nan, da zai share shi ya wuce da mai faruwa ta faru. Shikenan suka yi fira, suka yi fira, suka yi fira, aka gaishe da Ahmad, masu gaishe shi, kowa masu neman alfarma, duk ya girmama su aka wuce. Amma yana zuwa can daga kan da Ahmad zai yi, kawai sai ya ga ga wani cikin ma'aikatan store ya fito da kwano, kwanon da aka aike shi da shi. Sai ya ce, "In zo, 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 ai na gama fira ta, bani in tafi." Sai ya karɓi kwano, sai ya zo gaban sarki, sai ya aje kwano. Sarki ya kalle shi, ya ɗan taɓa kwano, ya ji alaman da nauyi. Sai ya ce ma Ahmad, "Ka buɗe kwanon nan." Yana buɗewa, shi ma Ahmad sai ya firgita, kai ya gani a ciki. Ahmad yana firgicewa saboda abin da ya gani, shi kuma sarki yana mamaki. Din da ma shi sarki abin da yake zato a ciki kai, amma kan Ahmad. To amma ga kai ba na Ahmad. Saboda shi wancan yana zuwa ya buƙaci cewa sarki ya ce kaza kaza, din Ahmad ya faɗa masa, to ka ce sarki ya ce a cika wannan kwanan da almiski. Yana zuwa kuma abin da ya faɗa kenan. Shi kuma shugaban masu kula da sto bai yi wata wata bai sare kanshi, ya nemi ma'aikata aka share jini aka dawo da kai ga sarki. A shahid, sai sarki ya kalli Ahmad kawai, saboda sarakunan suna da basira, suna da hangen nesa. Sai ya ce da Ahmad, "Tsakaninka da Allah, shin kana tunanin wannan bawan nawa ya taɓa yin wani aikin da ya cancanci wannan abin da ya same shi?" Sai Ahmad ya numfasa. So a lokacin ne ya tona asiri, ya ce da gaske na gan shi da kaza da kaza lokaci kaza. Sai Ahmad ya sai sarki Abul Jaish kenan ya ce aje a kira
Kuyanga.
Sai a matakin farko bai sa ta ga abin da ake ciki ba, aka tambaye ta me za ki ce, sai ta ƙara maimaita ƙarya. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Munafikai kullum za su ta rantsewa domin a yarda da su. Ta rantse, ta rantse, sai sarki ya ce to a shigo da ita ta ga kan. Ana shigowa da ta ga kan sai ta firgice, ta kama kyarkyarwa, kyarkyar abin nan kyarma. Sai sarki ya ce ki faɗi gaskiya ko in sa asara kanki. Sai ta ce wallahi ƙarya ta yi wa Ahmad. Ahmad ya gansu suna alfasha kuma ya wuce ya ƙyale su. Ya rufa masa asiri, amma ita ta ga cewa kwana biyu sarki ya juya mata bayani, shi yasa ta yi abin da ta yi. Sai sarki fa amara biha fa duriba unuquha. Sai sarki ya ce aje asara kanta. Sai sarki yake ce ma Ahmad, ko shakka babu tare da kai akwai wata siffa na tsarki a zuciyarka da Allah ya kuɓutar da kai. Wannan shine ashahid, wanda bai kulla munafunci a zuciyarsa, wanda yake rayuwa da farar zuciya, ko da kaga ya zame Allah sai ya ɗago shi, ko da yayi tuntube to Allah zai ɗaga shi, ko da ya shiga halin kakanika yayi tagumi wata rana sai ka gan shi yana murmushi har kyalkacewa da dariya sai yayi. Taskanci alheri a cikin zuciyarka, kunshe san Allah da manzansa da san bayin Allah, kar ka siffanta da siffar munafunci, kar ka kullaci mutane, kiyayya da gaba da hasada duk tsatsa ce a cikin zukata, ka narkar da su ka wanke su, sai Allah ya kuɓutar da kai kamar yadda ya kuɓutar da Ahmad. Ko da ba yanayi irin na Ahmad ba, za ka samu kanka a wani yanayin da kake bukatan taimakon Allah. Kai ana tawassuli zuwa ga Allah da tsarkin zuciya. Ya Allah, ka san babu kowa a cikin zuciyata, ba na kullatar kowa a cikin zuciyata, ya Allah, dan wannan siffar da nake da ita, Allah ka biya mun bukatuna. Ana tawassuli da wannan addu'a. Allah ya azurta mu da tsarkin zuciya. Allah ya narkar da duk wata tsatsa da duk wani datti da zukatan mu suke ɗauke da shi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika.